Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Zargin almundahana, Zahra Buhari za ta yi shari'a da Sahara Reporters. Hadiza Gabon ta gargaɗi masu yaɗa jita-jita. Malam Ali ya bige da waƙar biki. Diyar shugaban ƙasa Zahra Buhari ta bayyana cewa labarin an baiwa wata gidauniyar ta biliyan 2.5 daga cikin kuɗin da ake zargin wani na kusa da shugaban ƙasa Nasiru Danu da sama da faɗi da su ba gaskiya ba ne. A sanarwar da Zahra ta fitar ta bakin lauyanta Nasiru Adamu San, ta ce wannan ba gaskiya ba ne domin Danu ba cikin wanda ke gudanar da gidauniyarta. Don haka ne lauyan ya bayyana cewa sun baiwa Sahara Reporters kwana 7 ta cire labarin daga shafinta sannan ta bada haƙuri. Sannan kuma ta wallafa wannan haƙuri a gidajen jaridu uku. Idan ba ta yi haka ba, to lalle za su ɗauki matakin shari'a kamar da Premium Times ta rawaito. Ita kuwa jarumin masana'antar Kannywood Hadiza Gabon jan hankalin masu yaɗa jita-jita da labaran ƙarya ta yi, inda ta wallafa wani rubutu a shafinta na jan hankali mai ɗauke da saƙo kamar haka. Ka tabbatar duk jita-jitar da ka yaɗa akan wani, ka shirya tsayawa a gaban Allah a ranar lahira domin ka ba da shaida akan duk abin da ka ce. Kana ta saka alamar kunne, ma'ana idan kunne ya ji. Tabbas babu wanda ke fuskantar ƙalubalen labaran ƙarya da shaci faɗi da jita-jita irin jaruman Kannywood, wanda wannan abu na ci musu tuwo a ƙwarya. Wanda wani sa'in sukan fito su musanta in sun ji labarin da ake yaɗawa game da su da ba gaskiya ba, wani sa'in kuma sai su kau da kai. Ko da ta wallafa wannan saƙon, Aisha Tsamiya, Hassan Giggs da Umar Gombe sun yi tsokaci don tabbatar da gaskiyar zancenta, baya ga ɗaruruwan masoyanta da suka jinjina gami da yaba wa saƙon nata. Shi ko Malam Ali na kwana 90 gida biyu wanda ake cewa maganin gobara. Ko da dai ba kowa ya san cewa Malam Ali na kwana 90 na waƙa ba, amma ita ce sana'arsa ta biyu bayan fitowa a fim. Sai dai bai cika bayyanawa ba, domin waƙar ba ta yi ƙarfi an san shi da ita kamar fitowa a fim ba. A wannan satin jarumin kuma mawaƙi ya saki wata waƙarsa ta biki da yake ta ƙoƙarin tallata ta a dukkan shafukansa na sada zumunta, inda mata ke rawa akan waƙar, yana kuma wallafa bidiyonsa a shafinsa. Waƙar dai da yawa laƙabi da bikin manya, waƙar biki ce da ake waƙe ango da amarya da salon kiɗan gidan biki. Wanda kuma hakan ya nuna yana tallata cewa yana yin waƙoƙi har na biki. Saboda haka ga mai son gayyata sa taron bikinsa zai iya tuntuɓarsa ta shafukansa na sada zumunta ta hanyar aika masa da saƙon sirri.
Saba gyalenki ‘yar uwa kama jikin girgiza da rabanki na ga ke ma da abinki. Na ga ke ma da a zaune ma ana yi, daga kwance ma ana yi, wasu na baƙin ciki wasu kuma dariya suke yi. Abdulsahir na kuna zo kuma baituka nake yi, ba dan ganin ido ba ada kun ga juye-juye. Kaɗa, juya, kaɗan haka ‘yan mata, kaɗa, juya, kaɗan haka ‘yan mata, kaɗa, juya, faɗa musu mun zo. Ango da amarya mun gane kuna son juna. Mun gane kuna son juna. Saba gyalenki ‘yar uwa kama jikin girgiza da rabanki na ga ke ma da abinki. Na ga ke ma da a zaune ma ana yi, daga kwance ma ana yi, wasu na baƙin ciki wasu kuma dariya suke yi. Abdulsahir na kuna zo kuma baituka nake yi, ba dan ganin ido ba ada kun ga juye-juye.
Gyalenki ‘'yar uwa kama jikin girgiza da rabanki na ga ke ma da abinki. Na ga ke ma da a zaune ma ana yi, daga kwance ma ana yi, wasu na bakin ciki, wasu kuma dariya suke yi. Abdulsahir na kuna zo. Annabi shi yake riko da ɗabi'ar aure shi.